Dukkan yabo da jinjina su tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu za mu tattauna game da rikicin juyin mulkin Nijar a karo na 27. A yau abubuwa da yawa sun fito waɗanda ya kamata a ce mun yi magana a kansu, amma yanayin uzuri ba mu tattauna a kai ba. Abu na farko shine abin da ainihin gwamnatin sojin Nijar ta faɗa na cewa za su gurfanar da tsohon shugaban ƙasar Nijar na demokuraɗiyya a wajen su kenan a tsarin a ƙungiyar ECOWAS kuma da ƙasashen Turai, har yanzu shine shugaban ƙasa, wato Muhammad Bazoum, za su gurfanar da shi a kotu bisa tuhuma guda biyu. Tuhuma ta farko shine cin amanar ƙasa. Tuhuma ta biyu shine barazana ga tsaro. Waɗannan tuhume-tuhume guda biyu sun ce suna da hujjoji da suka tattara da dalilai da za su iya bajiro da su a kotu. Ba su iya ɓanta komai daga ciki ba domin ƙadiyya ce, wato lamari ne da ya shafi kotu, baya buƙatar wani ya ji daga waje. Wannan shine abin da suka ambata kuma ya ɗauki hankalin mutane a yau. Sai abu na biyu da za mu tattauna a kai shine yanayin da ƙasar, a ko mu ce arewacin Najeriya ya faɗa, ba za a ce ƙasa gaba ɗaya ba, arewacin Najeriya ya faɗa sakamakon rufe kan iyakoki na Najeriya da Nijar, wanda ba kamar yadda muka sha faɗi kuma kuka sha ji daga bakin masana da muke gabatar muku da bayanansu, a jihohi bakwai daga cikin jihohin Najeriya sun iyaka da Nijar. Hakan ya bayi ga, kamar yadda BBC sashen Hausa suka wallafa, cewar hakan ya bayi ga ainihin 'yan kasuwa na arewacin Najeriya suna yin asarar kuɗi kimanin, wato ko kuɗaɗe sun kai kimanin biliyan 13 a cikin sati guda kaɗai. Kimanin biliyan, ba miliyan ba, a'a, biliyan 13 a cikin sati guda kaɗai. Kamar da suka zanta da wasu daga cikin 'yan kasuwa da suka kokwanta akan wannan tare da nuna kishin su ga cewar an rufe bodojin arewa alhalin na kudancin Najeriya a buɗe suke, wanda wannan yana ɗaya daga cikin abin da 'yan arewa suke zargin shi mai girma shugaban ƙasar Najeriya Bola Tinubu da cewar yana fifita kudu akan arewa cikin dukkan wani abu da zai kama da kan ba da mukamai, wani tallafi ne ko wani bashi ne. To yanzu gashi an rufe iyakokin arewa amma na kudu suna buɗe. Bari in sanya muku wannan zantawa saboda muhimmancin ta, ku saurara.
Ƙungiyoyi da dama a arewacin Najeriya sun kuka game da maganar rufe iyaka da jamhuriyar Nijar, abinda suka ce yana ci musu tuwa ƙwarya, wanda kuma idan ba a ɗauki matakin gaggawa ba za a kawo naƙasu ga tattalin arzikin Najeriya, yankin arewa baki ɗaya. Abubakar Muhammad Kantoma shine mataimakin shugaban ƙungiyar raya tattalin arzikin arewacin Najeriya.
Hasarar da ake yi kalla a sati ana hasarar naira biliyan 13 tsakanin cikin kayan da ake tsakanin Nijar da Najeriya. Saboda yawan mutanen Nijar akalla ya kai miliyan 25, amma kashi 70 daga cikinsu suna zaune ne kusa da bodojin Najeriya. Saboda haka duk bukatun su suna amfani da kasuwannin arewacin Najeriya ne su ciniki. Yanzu kuma ga mutanenmu da ke shigowa da kaya ta hanyar Nijar daga wasu ƙasashe. Yanzu akalla tun da aka rufe boda zuwa yanzu kwantena ta kai 2,000 da aji. Akalla karamar kwantena za ka isko ta kai dala 20,000, wata kuma za ta kai dala 70,000. To ka kalli irin wannan yanayin da mutanenmu suke cikin 'yan kasuwanmu na arewa, hasarorin da suke zuwa kansu. Saboda haka muka ga ya kamata mu yi kira ga gwamnati ta san matakin da ya kamata ta ɗauka. Yanzu wannan takunkumi ya shafi al'umma ne da munan arewa da su mutanen Nijar. Amma wannan ba za mu iya hankuri mu sa ido ba mu yi jawo hankali ga hukuma ba irin wannan hasarorin.
Haka ma daga ɓangaren ƙungiyar masu shigowa da kaya daga iyakan Najeriya da ƙasar jamhuriyar Benin, kamar yadda Hamza Sale Marini Jibiya ke roƙo ga gwamnati da ta yi wani abu domin magance lamarin.
Kamar nan arewacin ƙasar Najeriya muna da kayayyaki da ba su samu damar shigowa ba da suke a Kwatano, akalla za a iya samun kwantena 1,000 wadda kaya ne na 'yan Najeriya, 'yan arewacin ƙasar nan, kuma mutane suna cikin halin ha'ula'i. Al'umma na neman taimako domin a diba kokensu, domin hanyoyin da muke shigowa da kayanmu ta ɓangaren boda Jibiya, Illela kuma Mai Gatar, dukkansu suna da alaka da Nijar, wanda wannan matsala ta ECOWAS ta shafa. Akwai bodar da ba ta da alaka da Nijar wadda ake kira Maje Illuwa a ƙarƙashin Kebbi ne, tana da alaka da Kwatano ne, kuma kaya ne wanda muke biya masa haraji, muke tura kokenmu zuwa gare shi shugaban kasa da adiba halin da muke ciki, ko da wani ɗan lokaci ne wannan boda ta Maje Illuwa, domin a bamu dama mu biya haraji mu shigo da kayan mu. Mu 'yan arewa mu da boda ko ɗaya yanzu buɗe, sai dai mutanen South West, mutanen ƙasashen Yarbawa, su ne suke da bodojinsu a buɗe, akalla suna da boda guda uku ko huɗu. Mu kuma bamu da hanyar da za mu samu domin mu shigo da kayan mu. Wasu daga cikin kayan kuma kaya ne wanda ba Ba sa ɗaukar lokaci suke lalacewa.
Ƙungiyar matasan Arewa maso gabasin Najeriya ta bakin shugaban ƙungiyar Abdulrahman Buba Kwacham na cewa.
Kulle wa'annan bodoji da aka yi da sa mata takunkumin da aka yi, ba gwamnati ban take ɗanɗana kuɗanta, talakawa ne suke ɗanɗana kuɗansu a yanzu. Don haka muna kira musamman ga shugaban ƙasar Najeriya da kuma hafsoshin tsaron Najeriya da masu ba shawara akan tsaro don a warware bakin zaren. A samu maslaha yadda al'umman Nijar ba su wahala ba, al'umman mu na Arewa a Najeriya ba su wahala ba.
Domin tsamo tattalin arzikin arewacin Najeriya daga cikin yanayin salwanta da ya tsunduma a ciki, ƙungiyoyin sun yi kira musamman ma shugaban ƙasa da mai ba da shawara ta ɓangaren tsaro da su dubi wannan lamari da idon rahama. Abdou Halilu, sashen Hausa na BBC daga Abuja, Najeriya.
To ‘yan uwa masu kallo, Allah ya muku rahama, waɗannan batutuwa guda biyu kamar da kuke gani suna da matuƙar munasaba da juna. Abu na farko shine abin da ya shafi tsohon shugaban ƙasar Nijar Bazoum Muhammad. Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah ya tattauna game da batun wato gurfanar da shi a kotu da gwamnatin soja ke ƙoƙarin yi da kuma yanayin da aka ce yana ciki a yanzu, cewa yana cikin wani yanayi. A cewar malam ya fahimto akwai abubuwa da wato wani abu da yake kama da ƙanshin gaskiya daga abin da wasu ke cewa Bazoum Muhammad yana cikin wani ne mara daɗi daga ƙarƙashin maganganun ainihin wato ko Malam Ibrahim da a wajen Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Malam ya maganganu masu tsada masu muhimmanci game da wannan batu na gurfanar da Bazoum Muhammad a kotu da mu'amalar sojojin juyin mulki da shi. Kowa riga ya san cewa Sheikh Asadus Sunnah yana ɗaya daga cikin mutane da suka yawaita magana akan wannan batu, kuma mutum zai iya fahimta da ƙarƙashin kalamansa cewa yana goyon bayan wato wannan juyin mulki ne da aka yi saboda yawan faɗin aibin da ke cikin wato matakan da ƙungiyar ECOWAS ke ƙoƙarin ɗauka akan Nijar da kuma wato makirci na ƙasashen Turai akan ƙasashenmu na Afirka.
Abin da yasa ne wannan maganar shine za mu ga cewa 'yan Nijar sun rabu kaso biyu ne game da mulkin Bazoum Muhammad tun gabanin ma a kai ga yin juyin mulki. Kaso na farko su ne waɗanda suke tare da shi, suke goyon bayansa, suke yaba masa, suke ganin ya ciyar da Nijar gaba, ya kuma yi ƙoƙari wajen daƙile matsalar tsaro.
Wataƙila wani ya iya fahimtar cewa yana goyon bayan juyin mulki.
Sai kaso na biyu waɗanda suke ganin cewa Bazoum Muhammad bai ciyar da Nijar gaba ba, bal ma ya yi badakala akan mulki, yayi kaza, yayi kaza, suna da tuhume-tuhume, sannan kuma ta fuskar tsaro bai wani daƙile tsaro ba, domin suna ganin har yanzu ana samun hare-hare suna faruwa a cikin ƙasar.
To amma kuma duk da haka malam yana faɗin abin da yake maslahar al'umma ne, ba wai sojoji na juyin mulki ke goyon baya ba, demokuraɗiyya ake, mulkin soja ake, kuma me ake. Damuwar malam shine al'ummar Najeriya da Nijar su zauna lafiya su bauta wa Allah wanda dan wannan aka halicce mu. Ba ruwan malam da abin da ya shafi demokuraɗiyya da mulkin soji, a'a, zaman lafiyar al'umma ɗin yake ƙoƙarin tabbatarwa. Yayin da malam ya hararo wasu abubuwa da yake ganin matsaloli ne game da su sojojin juyin mulki, gwamnati ta soji, musamman abin da ya shafi mu'amalar su da Bazoum Muhammad, ƙoƙarin kai shi kotu a yanzu, da abin da ya shafi mu'amalar su da shi, yanda wasu suka ce yana cikin wani yanayi, sai malam ya yi tsokaci a kai yana mai ba da shawara tare da nasiha ga waɗancan sojoji akan kyautata mu'amala ga Bazoum Muhammad da kuma ƙoƙarin sauke dukkan nauyin amana wacce ta dace a sauke akan wanda yake shugaba ne, ko da ku a ce ya bar wannan shugabancin. Da dai wasu maganganu waɗanda za ku ji su duka daga bakin malam a cikin wannan bidiyo da zan sanya muku.
Sai maganar shugaban ƙasa Muhammad Bazoum na ƙasar Nijar. Eh? A maganan hamɓararre ai bata taso ba, Malam Ahmadu. Maganar dalilin da yasa muke kaga muna ta tada jijiyar wuya akan abin da ya shafi mutanen Nijar, alaƙar mu da su ba alaƙa ta ƙasa ba ce, alaƙa ce ta addinin musulunci. To wannan musuluncin da ya haɗa mu da su, har yanzu shi ma shugaba Muhammad Bazoum musulmi ne, muna da wannan alaƙar ta musulunci da shi. Ko ka ji labari ya yarda ne? Eh? Malam Ahmadu. To based on wannan yanzu a kansa nake so zan yi magana. Abu na farko kenan. Abu na biyu, kowa ya san an samu zuwan shugabanni daga nan Najeriya zuwa can, tun daga abin da ya shafi masu mulki da sarakuna, wanda zuwa na ƙarshe malaman addinin musulunci suka ainihin wato shiga. Abu na uku, bayan da suka je suka shiga, kafin shigar su na fara jin jita-jita, wanda shekaran jiya a karatun da na yi a gida na yi ishara zuwa ga wannan abin da na ji, halin da shi shugaba Muhammad Bazoum yake ciki, cewa bai samun kyakkyawar kulawa ga yanayin da yake ciki, condition ɗin. Tunda daga cikin abin da muka yi magana a nan gurin, mun ce akwai alƙitalu, akwai alƙatlu. Sai muka ce to yaƙar mutanen Nijar da aka fara yi, rufe boda da kuma yanke musu wuta ko. To sai muka ce mun ji labari, abin da muke magana a kan shi saboda su al'umman Nijar gabaki ɗaya, akwai magana cewa inda shi shugaba Muhammad Bazoum ɗin yake rayuwa, An yanke wutar da yake da kuma ruwa a yadda muka ji labari a farko. So amma kowannen labari bai inganta ba, zuwan da malamai suka yi suka je suka dawo, wanda malaman da suke zuwa da duk wasu masu zuwa su yi sulhu, tunda matsala ce ta faru, to akwai buƙatar ka saurari wani lokaci ɓangarori guda biyu. Na ce wani lokaci saboda ba kowane lokaci hakan ke iya samuwa ba. An fahimta? Musamman waɗanda suke malamai ne, bayan da suka je suka ji daga ɓangaren gwamnati wacce take ci yanzu, zuwa aje a gan shi a matsayinsa na shugaba da ya samu jarrabawa, su yi masa wa'azi, su lallashe shi, su ba shi haƙuri, su nuna masa ima yadda al'amura zuwa ga Allah, ko ba komai wannan abin zai iya rage masa damuwar da yake ciki. Ko ba haka ba ne? Tunda maganganun malamai ya bambanta da maganganun ɗan siyasa ko sarki ko mai mulki. Ko ba komai, in ko sun nemi haka daga gwamnati abin bai yi ba, to in sun wa al'umma bayani sun nema bai yi ba, kaga su sun sauke nauyinsu na malanta da Allah ya ɗora musu. To a ƙarƙashin wannan na saurari bayanan ɗan gidan Malam Ɗahir Bauchi ɗazu, wanda duk ya saurari bayanansa da kafofin yaɗa labarai suka yi fira da shi. A ƙarƙashin wannan za ka fahimci cewa da gaske abin da ake magana cewa shugaba Muhammad Bazoum yana cikin wani yanayi. Na farko na ji ya yi maganan cewa likitan shi, duk lokacin da ka ji ana maganan idan wane yana buƙatar likita ya je ya gan shi, yana iya ganin shi sanda yake so, ko likita kaza shi ke kaza, ko likita kaza shi ke kaza. Dala ana maganar likita a lokacin da ake zaune lafiya ko rashin lafiya ne ke kawo maganar likita? Rashin lafiya ne. Wanda yake nuna maka cewa kenan tun da ka ji ana maganar likitan da ke duba shi tun a da har yanzu shi ke duba shi, to akwai critical condition na cewa akwai matsala da ta janyo yanzu likita yake ganin shi. Abu na wato shida a cikin bayanan da na fahimta daga maganganun shi ɗan gidan Malam Ɗahiru Bauchi, na fahimci cewa a yadda suka yi masa bayani irin inda ake tsare da shi, ba wai mutum ba ne kai shugaba ne an samu matsala an karɓi mulki shi kenan, kuma gefe bari mu ajiye ka ka rayu cikin mutunci, abinda kawai ka rasa yanzu shine mulki. A bayanansa na fahimci cewa ina irin yadda in an ajiye mutum a sel ko a prison, in an kawo maka abinci wanda suka kawo sai an bincika an tabbatar abincin da matsala ko ba matsala kafin ka ci. To irin wannan ajiye fa aka mai fa, irin wannan ajiyar aka mai fa, wanda tsakani da Allah kun san farko da muka fara magana wasu a cikinsu ba su fahimce mu ba, suka zo suka yi ta magana. Ni kuma ba ina magana ba ne don in burge wani ko don iya in ka ga na faɗa abu iya fahimta ta kenan, iya abin da nake tsammanin wannan shine abin gaskiya. To don Allah a ƙarƙashin wannan shine wannan na fahimci haka ne a maganganun da shi ɗan gidan Malam Ɗahiru Bauchi yi, kuma na tabbatar dukkan kunan kun saurari waɗannan bayanan. To don Allah bayan wannan, yadda ka san fa mutumin da aka tsare shi a sel haka ake ba shi mai, an fahimta yi a bayanan shi eh? To abu na gaba bayan wannan na bakwai, ina so shugabannin Nijar su tuna Allah. Dalilin da yasa duk wanda ke arewacin Najeriya hankalinsa ya tashi da abin da ya faru Nijar, ba dan kuna da wata alaƙa da shi ba, sai dan kuna da alaƙa ta ‘yan uwantaka ta addini. To ku duba Allah, wannan musuluncin da saboda shi hankalin mai ya tashi har yanzu fa shugaba Muhammad Bazoum ɗan uwanku ne musulmi ba, yana da haƙƙi a kan ku, ku tsare mutuncinsa a matsayin sanawa na musulmi. Yadda muke ganin bai kamata afka a makasan Nijar ba, keta mutuncinta ne, muka ajiye komai muka ɗauki cewa musulunci shine farko. To wannan musuluncin ya kamata shugabannin Nijar su duba Allah, su tuna cewa shi ma a matsayinsa na ɗan uwa musulmi yana da wannan haƙƙin. Sannan abu na gaba bayan wannan kuma su tuna cewa ko ba komai a da an yi lokacin da a tsarin Allah su suna ƙasa da shi, shi yana sama da su. Sai yanzu kuma Allah ya kawo wani mai wani juyi. To wannan alfarmar a da da suna ƙasa da shi, shi yana sama da wa, su tuna wannan abu. A rayuwa bai kamata a ce mutum yana manta halacci ba.
Ku tuna cewa akwai mutanen da suka yi wa Annabi abu a jahiliya, amma da musulunci ya zo da suka Annabi ya samu dama a kansu a yaƙin Badar, wallahi sai da Annabi ya tuna abin da suka mai sannan ya saka musu. To ya kamata su duba Allah su tuna wannan. Sana abu na takwas shine, a yanzu kun ga an fara wannan maganan, to Allah ya kiyaye.
Zan so in yi ƙarin haske a kan wannan gaba ɗin. A wannan nazari da malam yayi na da game da batun wato ko yanayin da Bazoum Muhammad ke ciki, na ɗaya a tantance abincin da za a bashi, ma'ana an kawo sai an duba abincin an tabbatar da lafiyar abincin. Sai abu na biyu, maganar likita da aka yi, hakan na ba da hoton cewa wato Bazoum Muhammad yana cikin wani yanayi kamar yadda ake faɗe. Ma iya sake duba abin ta wata fuskar mace ainihin watakila ana tantance abincinsa ne domin bashi tsaro, kasancewar ba su da amincin cewa duk abincin da za a bashi za a kawo masa abinci ne mai kyau. Wanda ina zaton cewa wannan ba a yanayin da yake tsare kaɗai ba, hatta a yanayi na zaman gidan gwamnati, a duk inda yake a matsayinsa na shugaban ƙasa, hatta a cikin gidansa yana buƙatar a tantance abin da zai ci. Wannan shine yafi kusa nake zato. Sai kuma abu na gaba shine abin da ya shafi likita. Wannan shi ma kusan abu ne da duk waɗannan shugabannin ba sa rabuwa da wani likita na musamman da zai riƙa duba lafiyar su akai-akai, musamman mutum wanda ya shekaru irin na Bazoum Muhammad. Da haka hakan baya lazimta cewa an wulaƙanta shi, a'a, wataƙila ma yana lazimta cewa an karrama shi, an mutunta shi, tare da cewa abin da malam yake zato wataƙila hakan na iya ba da haske ga abin. To amma dai abin da na fi ni ji a wajena shine wato ko waɗannan abubuwa dama wasu abubuwa ne da yake buƙatar su, sawa'un a ko ina yake, a gidan gwamnati a tsare yake ko ba a tsare yake ba. A matsayinsa na dattijon da shekarunsa suka ja kuma shugaban ƙasa mai cikakken iko wanda aka dakatar da gwamnatinsa ta hanyar yin juyin mulki a cikin ƙasarsa, a matsayinsa na waɗanda aka ɗorawa alhakin tsaronsa, dole za su buƙaci su ba shi likita wanda zai kula da shi, dole za su buƙaci su ainihin kula da abincin da zai zo, ya daga ina yake, ya aka yi kaza, a yi amfani da na'urori wajen tabbatar da lafiyar abincin, kada wasu su ganimanci yanayin da yake ciki ko yanayin da suke ciki tsakaninsu da Bazoum Muhammad, su ainihin sa su samu ɓarawana a halakar da shi, kuma ƙarshe ya zo ya zama da cewa su suke da alhakin wannan batu. Abin da ya shafi tantance abinci, kaga wannan jin tsoron sharrin mutum ne daga waje. Abin da ya shafi ba da likita, wannan kuma mu'amalantar abin da zai iya biyo baya ne na wato ƙaddara, shine rashin lafiya wacce Allah ka iya ɗora bawa. To a matsayinsa na shugaban ƙasa yana buƙatar a riƙa bibiyar lafiyarsa a kowane lokaci a duk inda yake domin tabbatar da ingancin lafiyar, domin yi masa rigakafi kafin wata cutar ta bujuro ko kuma kawar da wata cuta da ake ganin ta iya bujuro masa, wanda ko da a ce kwamara ce ko da ɗan ƙanƙanin tari ne, za a yi ƙoƙarin magance wannan matsala ɗin a kowane yanayi yake a matsayinsa na ainihin wato ko shugaban ƙasa ko mu ce tsohon shugaban ƙasa a halin yanzu. Abin da yake ƙarfafar haka shine kasancewar su waɗannan sojoji da suka juyin mulki makusantansa ne, 'yan lelansa ne wanda suke tare, kuma yanayin da suka juyin mulkin sun yi shi ta fuskar lumana, ba su yi shi ta fuskar zub da jini ko wani abu. Kuma kamar da shi Malam Ibrahim ɗan gidan Sheikh Usman Bauchi ya faɗa, suna iya bakin ƙoƙari su ga an yi abin nan ba tare da an zuba jini ba, ko shi dai ko Sheikh Abdullahi Balalau wani ya ambaci wannan, suna so lallai ne kar a zub da jini, suna so a yi abin nan bisa lumana. Sannan abin da suka faɗi na cewa za su ba da dama a yi dimokuraɗiyya, duk yana baka hasken cewa waɗannan mutanen watakila zuciyarsu ta da taushi, musamman karamcin da malamai suka gani. Hakan na iya ba da hasken cewa zai wahala a ce sun mu'amalanci shugabansu wanda yake shugaba ne nasu kafin su kuma su shugabance shi a yanzu ta hanyar juyin mulki, zai wahala sa mu'amalance shi da mu'amala mai kaushi ta rashin nuna jin kai irin waccan wacce ake zato. Haka zalika idan aka duba alaƙar shi Bazoum Muhammad gabanin juyin mulki da su waɗannan sojoji, za a ga cewa mai gidansu ne, kuma akwai kyautayi da ya musu da yawa, kuma su kansu har yanzu ba su furta wata kalma a kansa ba sama da wannan tuhumar da suka fito da ita. To duka zai baka hasken zai wahala a ce sun mu'amalance shi da irin waɗancan abubuwa marasa kyau. To kuma dai menene, muna roƙon Allah subhanahu wataala ya bashi mafita ya kuma kawar da wannan fitina. Tsaye mu ci gaba da sauraron jawabin malam, Allah ya ƙara masa lafiya da nisan kwana mai albarka.
An yanzu ECOWAS ta riga ta yi matsayin cewa maganan yaƙi babu, maganan boda za a buɗe ko. To abin da zai biyo baya yanzu nan, Malam Usman ke faɗa min cewa akwai maganan cewa suna cewa za su kai shi kotu, sun samu wasu dalilai Da waye da waye. Yanzu nan ban sani ba, Malam Usman, ya labarin yake? To, za su kai shi kotu. An gane? Za su kai shi kotu. Haka ake magana. Shi yasa Larabawa ke magana cewa daga cikin mutuwa mafi muni, mafi ɗaci, shine mutumin da kake tsammanin rayuwarsa ta hannunka, sannan mutuwarka ta zo ta hannun shi. Shi yasa masu magana suke tawaifa ya ajaban lamar rabbaituhu tiflan. Abin mamaki ya tabbata ga wanda zan rene shi tun yana yaro ɗan ƙarami, ulqimuhu bi atrafil banani, ni nake bashi lomar abinci yadda zai ci da hannunsa. Wa allimuhu rimayata kulla yawmin, ni nake koya masa ga yadda zai harba kibiya kowane lokaci. Amma falan mastar da sa'iduhu ramani, da kwanjinsa i ƙarfi, sanda ya ga cewa ya iya harba kibiyar, sanda ya fara harbi sai zaman to ni ya fara harbi kuma. Ina koya masa na kafiya ta ya zai yi waƙa, ya ce amma falan ma ƙala ƙafiyatan, sanda zai fara waƙan hajani kuma ni ya fara zagi. An fahimta ai? To babu komai, amma kaga yanzu tunda an ce kotu za a kai, a ƙa'ida wanda za a kai shi kotu, shin kafin a kai shi kotu ya tabbata mai laifi ne, ko sai an kai shi kotu, kotu ta tabbatarwa mai laifi ne? Wataƙila duk da dokokin ƙasar wani na iya cewa ai baka sani ba, waye waye ne. Yanzu ku ajiye maganan dokar ku, in ajiye maganan dokar ƙasar da nake ciki, mu haɗa akan dokar Allah. Ita ce maganar da nake yanzu. Duk maganar doka da zaka man naji, ajiye dokar ƙasa kan ajiye ta. Yanzu ai maganar musulunci ya haɗa muku, to mu haɗa akan dokar Allah ni da kai, shikenan kawai. Don haka a ƙarƙashin wannan ne yanzu abin da zai biyu ba, kun dai san cewa a ƙasan nan duk yadda aka yi, shugaba Muhammad Bazoum yana da mabiya, yana da waɗanda suke ƙaunarsa, yana da waɗanda suke sansa. Wannan yasa da aka zo zaɓe, in ka ce wataƙila an yi maguɗi, duk tsiya kuma ka san akwai waɗanda sun zaɓe shi a haka. Yanzu kuna ganin cewa Allah ya kiyaye, da zai mutu a irin wannan yanayi, heart attack, bugawar zuciya ya samu ya faɗi ko wani dalili, dan Allah da ƙasashen duniya da raguwar mutane akwai bayanin da za a yi musu su gamsu cewa ba kashe shi aka yi ba? Sana abin da muke jin tsoro na kada bala'i ya afka ma ƙasar yanzu, idan da ba iya shiga ba daga wata ƙasa, idan waɗanda suke cikin gida a matsayin an kashe musu ɗan uwa, rigima ta tashi, yanzu waɗanda za a yi rigima cikin gida da su masu son su biya buƙata ta waje suna iya rigima su shigowa ta hannun waɗannan ko ba sa iyawa? To wannan shine abin da muke gudu ga ƙasar Nijar. Ka koma ka karanta tarihi, sai da na Usman Hisar tsare shi aka yi wajen sati nawa, sati 2. Tun da aka je aka kashe sai da na Usman, bayan an tsare shi, a yana daga cikin fitinar da ta biyo baya, Mu'awiya yana gwamna a Sham, ya ce bai yadda ba. Wannan ya haifar da rigima tsakanin sahabban manzon Allah ko tsakanin waɗannan mutanen a wannan lokacin. To wannan fitinar ita ce muke wa gudu, kar ya zamanto su hukumomin da kansu an kasa shigowa Nijar ta ƙofa, amma su ba da damar da za a shigo Nijar ta ina? Ta windo. Wannan lamarin ya kamata su duba Allah akan wannan. Sannan daga ƙarshe akan wannan ƙadiyar, abinda duk ya damu mutanen Nijar, suna so kamar suna ganin Faransa ce matsala, za su kore ta ko? Kamar yadda mu ma nan Najeriya mana da tamu matsala. Wayan kana baturen Ingila yana da bambanci da baturen Faransa ko? Amma wannan saƙo ne zan aika shi zuwa ga malaman Nijar da kuma hukumomin Nijar su sani. Wallahi tallahi ba za ku iya maganin baturen Faransa ba. Ƙasar kaf sai ta haɗu akan abu guda uku. Sannan za ku iya magance matsalar baturen Faransa.
To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu baraka ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.